Sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Dariya na saka, ki rufa mana asiri Momi, a nan kina cirewa za a ce ba musulma ba ce. Dariya ta yi ita ma. Au, haka kuke? To mu je. Ta yi gaba na bita. Muna gama shiga falon, Abba ya miƙe, su ma duka sai suka miƙe. Hannu ya basu yana musu sallama. Sajiya Rabi'a ya yi wa sallama yana miƙa mini emblem guda uku. Gashi ke da iyayenki. Rungume shi na matsa na yi. Mun gode Abba, Allah ya saka da aljanna. Shafa kaina ya amin yar albarka. Na gode ne ma. Sajiya Rabi'a ne suka fara godiya su ma. Aibi ma ya ce ba a mai da hannun kyauta baya, amma da na wakilce ka. Dariya Abba ya yi, ai arzikin yarsu ne su ci son ransu. Shi ma Abi dariya ya ce to an gode, amma kai ai ba a maka fatan karuwar kuɗi ba ko, sai dai a maka fatan Allah ya baka masu ci na gari. Kowa dariya yi, dan da turanci yayi magana yadda mama za ta fi ji. Ai kuwa ta ce haka ne, maganarsa gaskiya ce. Duka nuna sa Abba yayi, ni za ku yi wa ko? Girgiza kai Abi yayi, a'a banda ni Alhaji. Dariya suka bani sai suka yi kamar yara. Matsawa nai na miƙa wa Hajiya Mariya duka envelope ɗin. Na dawo kusa da shi na tsaya. Duka tare muka fito wajen ina riƙe da hannun Abba. Raba ido nake yi in ga ta ina zan ga Mansur, wanda alamunsa suka nuna ba shi da gaskiya tun daga shigowar mutanen nan na lura da haka. Can kan wani dogon gini kamar irin prison ɗin nan da ake saka masu gadi na hange shi. Hannu na ɗaga masa ba tare da kowa ya lura ba. Da sauri ya fara saukowa, sanda ya iso har sun shiga mota. Zagayawa ya inda Abba yake yana masa a sauka lafiya. Mansur, ina son ganin ka fa, ka san kai ne ka san kan ƙasar taku, ni ban san ya suke harƙallar kuɗi ba. Dan sosa kansa yayi, to Abba ka yi zaman ka gida, zan turo maka su har ɗaki. Dariya Abban yayi, to ma'ajiya fa, ta yaya zan shiga har Lagos? Abba, wannan dole sai ka je, amma zan maka rakiya. To shikenan Mansur, Allah ya albarka. Sai da aka kunna motar sannan na saki hannun Momi Kubra. Abba, Momi, ku gaida gida, a gaishe da su Hamza. Za su ji suka amsa daidai motocinsu na yin gaba. Hannuna ya matso ya kama, murmushi na yi, karki kukan nan in dai kina son farin ciki na. Haɗiye shi na yi da sauri ina ɗaga ido na sama, hawayen na komawa. Kaina ya girgiza, ina ga ranar da zan fara nawa kukan akan iyayena ke sai kin suma. Ban gane ba. To duk ranar da Abi ya bar ni, muddin ba ni na riga shi ba, to tabbas akwai damuwa. Girgiza kai na yi, ba wata damuwa, dukkan mai rai sai ta ɗanɗani ɗacin mutuwa, haka yake. To Allah ya sada mu da sassauƙar mutuwa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da magagi. Kin ga kuwa shi mai daraja da zai shugabanci al'umma ranar lahira ya ɗanɗana. Ina ga kai buƙatar masallaci sai rafkeken kai da shayyan masu ga burin duniya ba na lahira ba. Dariyar maganar ta ƙarshe na kai Samansar. Ai gaskiya ce, ke mu gudu daga nan akwai ƙura fa. Allah na faɗa ina kama hannunsa muka yi gaba. Kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Alhaji Kabir da Alhaji Abdullahi da Abi, wanda kallon da suke masa kaɗai ma tambaya ce. Da yake yanzu ba matan gidan sai iya su, sai Alhaji Abdullahi ya ce ka ce Mansur ya yi aure amma ba labari. Murmushi Abi ya yi, i wallahi abin ne ya zo mana a bazata shi da Salman. Kamar Alhaji Kabir zai yi kuka ya ce masha Allah, yarinya ta yi sosai, Allah ya yi albarka. Jin suna ta hira free bai sako maganar an fasa auren ɗiyarsa ba, sai abin ya basu mamaki. Suna tunanin me mutumin nan ke nufi ne, so yake ya ce masa ‘'ya'yansa a mata na biyu za su zo wa ‘'ya'yansu. A hakan ma babu abin da yake hankoro, in kuwa haka ne sai dai a fasa, tunda abin da yake buri babu. Har aka yi sallar magariba suna tare, sai bayan ta suka tafi. Motar ma ba wanda yake iya tuƙawa, dukansu zuciyoyinsu babu daɗi. Ba ma ya abban su Nabiha, shi kuma abban Ashraf dama ɗan rakiyar Alhaji Kabir ne, domin shawara suka yi akan taɗe kansu in aka auri ɗar ɗaya kamar sun samu duka ne. Shi abban Ashraf ya janye ne saboda a lokacin Ashfa ta yi ƙanƙanta, kuma dama uwarta bata amince ba. Da za su rabu ma sallamar baya-baya aka yi ta, da yake gidan Alhaji Abdullahi ne farko, shi aka ajiye sannan aka wuce Alhaji Kabir. Shigar Alhaji Abdullahi ke da wuya ya zarce falonsa, ji yake kawai gabansa na faɗuwa. Anya kuwa tunanin ƙwatar dukiyar wani abin arziki ne? Shi dai a tunaninsa na yanzu gani yake yi sakawa Alhaji Mansur ido a dukiyarsu ita ta hana su ga wadatuwar tasu dukiyar, bayan duk wani na duniya in dai.
Ana mallaka da dukiya, to yana da shi daidai gwargwado wanda zai fantama shi ma. Abin mamakin shine suna son ƙarar da tashi, amma kuma Allah yana ƙara haɗa shi da masu kuɗin na gaskiya. Wani irin sanyi jikinsa yayi, anya kuwa sun yi wa abota adalci? Kai dai baban Mubina tunanin da yake kenan yasa ya janye musu ya ci gaba da harkar gabansa. Ga kuma baban Salman, shi ma komai nashi daidai yake tafiya, duk da shi ɗan siyasa ne, amma kullum nasara yake yi. Dama suna da bambancin ra'ayi akan wannan aure tun farko, saboda shi yayi tunani da su ba su yi ba, kuma tabbas ko kokwanto baya yi haka ne. Hajiya Bintu ce ta shigo tana ta sallama amma bai ji ba har ta kai ga ta zauna. "Alhaji," ta faɗa tana girgiza kafaɗarsa. Idanuwansa da suka yi ja ya ɗago ya kalle ta. "Alhaji, lafiya kuwa ka shiga irin wannan tunani haka nesa ɗaukewar hankali da girman ka? Ka rufa mana asiri, in muna ganin ka mun fi jin daɗin rayuwa." Karo na farko a rayuwarsa da ya ji daɗin maganganunta. Girgiza kai ya, "Kar ki damu, babu inda zan je na bar ku daga yanzu, danƙon zaman namu ne zai ninka na baya." Murmusawa Hajiya Bintu ta yi, "Allah ya sa Alhaji." Ba tare da faɗa mata abin da ke faruwa ba ya biye mata akan maganar da ta zo da ita. A ɓangaren gidan su Muktar kuwa, kamar yadda ya ce haka aka yi komai na buƙata, sai da ya siya wa Safwan, kuma a kwana 2 ya miƙe ya yi lafiya. Wayar falon Mansura landline da Mansur ke kira ita ce ta birari. Tana kicin ta ji ringing. Da sauri ta taho saboda ta san a ɗayan biyu ne masu kiran, ko dakta ko Mansur. Dagowa ta yi tana sallama, jin dakta ne ya sa ta yi murmushi. Bacci yake yi masu da ‘yar dariya ya mata. "Ni ba haka ce ta sa kira ba, amma tunda kin faɗi amsar abin da ke ƙasan zuciyata, shikenan, nagode, amma na turo Harisu ya kawo miki saƙo." "To shikenan yallaɓai, ina godiya." "Babu komai, sai an jima," ya faɗa yana kashewa, ita ma ta ajiye ta miƙe. Babu jimawa Harisu ya iso ya kawo saƙon, yana tambayar ta abokin shi, ta ce yana lafiya, yanzu ne bacci yake yi, ya shirya ranar Monday zai fara zuwa makaranta. Cikin dariya ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, ai kwana biyu na ga kawun nasa ya shiga rububi, shi yasa ni ma na rabu da shi." "Kama rabu da shi Harisu, aikin kansa na da yawa, amma nan da lokaci kaɗan komai zai daidaita." Addu'ar nasara ya masa yana tafiya, ita kuma ta koma tana buɗe ledar da ya kawo. Inibi ce kala-kala, sai kwalin waya. Da cikakkiyar murna ta damƙo ta tana jujjuya ta. "Gaskiya na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara arziki," ta faɗa a fili. "To uwar iya dangin talauci, wayar kike wa wannan murnar?" Ta ji muryar Sajida a kanta, murmushi tana miƙewa ta ajiye ledar ta buɗe kwalinta ta zazzago ta. Wallahi har Sajida sai da ta ji wani ras saboda ganin wayar. Nuna ta tai, "Sajida, sunan ki ko? Wannan wayar a nan duniya aka same ta. Ki nuna mana taki da kika zo da ita daga ciki." Baƙin ciki ne ya kama Sajida in tana mata wannan tambayar ta sunan nata, haushi ne yake ƙule ta. Kenan tsabar bata gabanta har yanzu bata riƙe sunanta ba. Ƙugu Sajida ta kama tana girgiza shi yadda ka san an tsaida kuka. Don in ma matsowa ake so yayi to yaƙi. "Ai bari in faɗa miki, da ana zuwa da ita daga ciki da ke ma baki zo kin samu saura ba." Mansura ta katse ta. "A nan dai duniya aka samu, a nan kuma za a bar ta. Don haka in ba abin da ya kawo ki, yi waje. Bana ciki da fitina, dan a cikinta aka haife ni. A raine ni na girma a ciki, kuma har yau gidan da na baro a haka suke." "Ke Sajida, gidan da na baro kakanninki ne a baka ai da neman hau, dan ki faraba kanki da ni. In kina tunanin tunzura ni ne da wannan ƙaramar fitinar, to ki koma makaranta, malaman darasin naki ba sa baki karatun daidai." Cikin harzuƙa ta yi yunƙurin yin magana, Mansura ta yi sauri ta tare ta. "Fita Sajida." Ka sake Sajidan ta yi, don wallahi in ta zo gaban Mansura rasa ina fitinar da ta ƙullo take yi, duk sai ta ji Mansura ta haye mata kai. Juyawa Sajida ta yi. "Ina shigowa yau da gobe, ki kiyaye wata shigowar tawa dan ba za ta yi miki kyau ba." Daga kai Mansura ta yi, "Ba sai dai gaba ba, to wuce, to ina jiran gaba tunda taki ce." Ficewa Sajida ta yi ba tare da ta tanka ba, sai nuna ta da ta yi tana mata alamar mu je zuwa. Bayan ta fito ta koma ɓangaren ta, sai ta tsaya gaban madubi tana dudduba kanta. Anya kuwa ita ce? Me yasa wannan matar ba ta tsoronta ne? Ita da kowa shakkar ta yake yi, gashi kuma sai ta ƙunshi yadda za ta ɓata rai. In ta je to ita za ta dawo da ɓacin ran har ma da sagaggiyar gwiwa. To wai me yake faruwa ne? Duk ina kwarjinan nan nata ne? Ina mai ban tsoron jikinta ya je? Ita fa tana tantama wannan Mansura mutum ce? Yatsu ta gatsa, ko ma wace ke, zan yi maganin ki. Da Sajida Kike magana, ta faɗa a fili tana kallon kanta a madubin. A ɓangaren gidan gwamna kuwa, kamar yadda ya ce, daga part ɗinsa Zainab part ɗin Hajja ta nufa. Har ciki ta shiga, amma ta kasa shiga falon saboda tuna yadda tun tana 'yar ƙarama take yi wa Hajjan rashin kunya. Bata manta ɗinkuna na kaya masu alfarma da take mata, amma har ƙofar ɗakinta za su zo ita da Momi a ƙona kayan, ana mata ihu in tana son 'ya mace ta yi zuciya ta haifa. Amma tana ji, amma bata fasa yo wannan ɗinkin ba har sai da aka haifi Salma. Anti Jiji tana jin haka ta ɗago tana dariya, dan a gida Salma ce kaɗai mai kiranta da wannan sunan. Ita dole tun tana ƙarama sai ta Anti Zizi. "Salma, ki daina ɓata mini suna fa." Ita ma dariyar ta yi. Hajji ta ce, "Me kike tunani tun ɗazu? Wai tana kallon ki ai." Juyawa Zainab ta yi ta kalli sama, sai ta ga kyamara. "Kunya nake ji ne Salma, kin fa san yadda na yi ta yi wa Hajja fitsara." "To shine me anti? Ba kin gane baki kyauta ba, wannan ta wadatar. Kuma ita ma tunda ta ganki ta san ba waccan Zainab ɗin bace." Girgiza kai ta yi. "Kuma haka ne, to mu je." Komawa Salma ta yi, Zainab ta bi bayanta. A falon ma yau Zainab a ƙasa ta zauna tana sunkuye da kai. Jama'a, son aure ya jawo wa Zainab nutsuwa da ladabi. Dafa kanta Hajja ta yi. "Zainab, ya aka yi?" Ai kamar jira dama take a tambaye ta, ta rushe da kuka kamar ana dukanta. Fashewa da kuka Salma ta yi don ta ɗauka wani abu ne ya faru. Zura musu ido Hajja ta yi, sai da ta ga ba shiru za su yi ba sannan ta takawa kukan barki. "To Zainab, kuka na maganin matsala dama, to ki faɗa mata kukan me kike, sai ta ji daɗin taya ki ku yi mai hujja." A cikin kuka Zainab ta saka dariya tana share hawayen, ta juya ta kama hannun Salma. "Sorry sis, ke ai kuka bai dace da ke ba. Na san da ke ce ni da babu yadda za a yi Hajja ta ajiye ki babu aure. Ki shiru kin ji, in kina kukan ina ji, to ni wani iri zan yi kenan?" Sunkuyawa Salma ta yi tana goge hawayen fuskar Zainab. "Ke ma lokacin ki ne bai yi ba. Anti yana yi za mu fara hidima. In na dinga rawar DJ har sai ƙuguna ya karye." Dariya ta fashe da ita tana jijjiga mata kai. "Na gode da soyayya ƙanwata, ki duba mini saƙo yana nan. Ni ne saƙonki saboda kin raina ranar da aka haife ni. Hajja yarinyar sanda aka haife ta ba na fara sakandare ba." Saurin miƙewa ta ta tari gaban Salman wanda ya shigo ya cafki maganar da take yi. "Haihuwa ta ma kai Salman, kaji ba wai har ka shiga sakandare ba aka haife ni." Dariya ya saka, duk ƴar tsamar da suke dama yana son ya ga Zainab tana faɗa saboda bata iya ba. In kuma tana son abu to tuƙuru take son. Ko ku ba kwa so kuwa? Mai da wuƙar karki da ke ni. Na ji, ba ni saƙon da Abba ya ce in zo in karɓa. Ta faɗa tana sa hannu a aljihunsa. Riƙe hannunta yi. "Kin rage wa kanki farashi tunda ƙwata zaki. Hajja, ki wa Salman magana kar ya rage abin da aka ce ya bani." Hajja da tuni ta zama 'yar kallo ta nisa ta ce, "Ubana, in ka rage kai ma zan rage son da nake maka na ƙara a nata." Sakin mata hannu yayi. "A'a, ban yarda ba Hajja," ya faɗa yana ɗaga hannunsa sama. Saurin dawo da hannunta ta yi, ta haɗa ta riƙe hannunta da kanta ta ce wa Hajja ya yarda. Dariya ya ƙwace kansa. "Ban yarda ba, ni zaki wa ojoro?" Dariya suka saka har Hajja tana cewa, "Baka isa ba, ka yarda. To shikenan Hajja, ai ina da Abba da Hanif da Hajar. Banda ni malam, kai fa ba a neman mafaka a wajenka sai ka gwale mutum, to yaushe ma ka shigo?" Ƙarasowa yana dariya ya nuna Salma. "Text min wai na zo Abba ya bayar da abu ka raba." Duka kallonta suka yi, suka haɗa baki wajen faɗin, "Ke Salma." Dariya ta ƙyalƙyala da ita. "Na kira shi dan bana so a yi babu shi. Hanif," Zainab ta faɗa cike da mamaki, domin in a hanya suka haɗu za ta wuce ya wuce, ba lallai ta gane shi saboda gaba ɗaya ya canza kama, ya koma kamar Salman, haske kawai Salman ya fi shi. Kallonta yayi shi ma yana amsawa, "Na'am Jainan." Ƙafa ta buga ƙasa. "Hajja, kin gan shi ko? Ba sunanta Jainan ba, sunanta Zainab." Dariya ta fasa dukkansu. Zainab ta ɗora hannu a ka. "Shikenan, gidan nan sun canza mini suna. Abba ya ce abuwa mai kan ɓari. Salma ta ce Anti Jiji kamar wata tururuwa. Hanif ya ce Zainab. Hajja ta ce Zainab. To yanzu ina na kama, sai ki zaɓa," cewar Salma. Dariya ta yi. "To na ji, duka ku fice daga nan, wajen Hajja na zo, kuma ba na so ku ji me zan ce, kar ku saka ni a gaba dan na san halinku." Babu musu duka suka fitar, har Salma Sannan ta dawo kusa da Hajja ta zauna ƙasa, cikin murya mai rauni ta fara magana. "Dan Allah Hajja, ki taimaki rayuwata. Momi so take ta kassara mini rayuwa akan burinta na son in auri Mansur, wanda ko a baya da na nuna ina son shi kallon Jerry yake mini, ko aka na san baya kawo ni. Tabbas a baya na so shi, amma yanzu bana son sa kwata-kwata. Hajja, Umar nake so." Ita kuma ta ce na yi auren ta gani. Hajja, na san halin Momi sosai, komai za ta iya yi akan cikar burinta. Na je wajen Abba ya ce na zo wajen ki, ki taimaka mini na yi aure nima na zama kamar kowace mace mai ‘yanci. Ta ƙarashe murya na rawa. Numfashi Hajja ta ja, lallai ta ƙara tabbatarwa Hajiya Maimuna ta raina kyautar Allah. A ce kina matar gwamna amma kina hangen abin hannun wani. Matar gwamna, gwamna dai, ai kowa ya je ki ya san kina da iya abin da Allah ya ce rabanki ne. Ki kwantar da hankalinki Zainab, aurenki ki kaddara an yi shi, tunda ya zo to mun san Allah ne ya kawo shi. Ɗaga kai ta yi tana murmushi. A ina sirikin namu yake? A nan yake Kano, amma Hajja mai mata ne. Masha Allah, dan yana da mata sai me? Ai sun ma fi sanin ƙimar mace wasunsu, ba wata matsala ba ce. Sannan kawai ki tsaya a matsayinki, ba ruwanki da daidaita kanki da ita ko ki ce sai an fi son ki ke da kika zo kwanan nan. Duk wanda zai ce miki ki ƙwace miji to cutar ki zai, dan ba a ƙwatar namiji ta daɗi, ana ƙwatar namiji ne ta hanyar biyayya da maida komai ba komai ba. Kuma in mai hankali ne ba a fili zai nuna miki kin ƙwata ba, sai dai ya ƙara miki matsayi a zuciyarsa. Ɗaga kai Zainab ta yi. Don haka ba wata matsala, ki yi walwalarki, za mu yi magana da abban naku. Allah ya yi miki albarka. Cikin jin daɗi da farin ciki ta ce, "Amin, na gode Hajiya." Ba komai Zainab, aiki ƴata ce ta halal, ko mene miki kaina na yi wa. Ɗaga kai ta yi, sai da Hajja ta ce je ki, sannan ta tashi ta tafi zuciyarta falfarin ciki. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata.